TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu.
To madalla, masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci daga shirin na sharhin jaridun. Kuma kamar yadda muka yi muku alkawari, idan muka dawo shirin zai je ga zagaye na biyu, za mu shigo da bakonmu domin yi mana sharhi. Barkanmu da dawowa.
To barka da Malam Abubakar. To a daidai wannan gaba mun gayyaci, ko in ce muna tare kai tsaye tare da Honorable Habib Muhammad Gajo, ɗan siyasa kuma mai sharhi kan al'amuran yau da kullum, wanda za mu duba batutuwan na yau tare da shi. Honorable, barka da shigowa.
Barka da Umar Gombe.
To masha Allah.
Barka da Maulidi.
Eh, lalle kuwa yau ce ranar Maulidi, eh, ƙwarai da gaske. Eh, fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallama. Eh.
Barka da zuwa.
Barka dai.
Yawa. To a mu fara kallon wannan tantance shi sabon gwamnan babban banki da aka yi, wato Cardoso, a jiya, wanda ya shafe awanni da yawa a hannun a waɗannan 'yan majalisu ana ta jefa masa tambayoyi don a latsa a ga irin nauyinsa da ƙwarewarsa akan wannan abin nan. Na tabbata ka bibi wannan tantancewa, musamman da yake ya shafi harkar tattalin arziki kuma wanda ɓangaren kare. Ya ka kalli tattaunawar? A wasu na zargin wai su 'yan majalisa 'yan amshin shata ne, duk abin da aka ce ba sai sun abin nan ba, amma kamar a wannan screening da za a ce tantance wannan ta jiya, kamar tana nuna cewa ba haka ba ne. Ko ya ka kalli?
Eh, wato ita ba za mu ɗauke igiyar da take wuyan cewa 'yar amshin shata ba ce. Wannan igiyar ba za mu
Ba za a ɗauke ta ba yanzu to.
Ba za mu kwance ta ba. Eh, amma tambayoyin da suka yi ma shi Cardoso, wato kamar yadda ka faɗa cewa suna so su ji nauyin shi. Ka san wani lokaci idan ka samu mutum da yake ba irin
To ina jin kamar mun ɗan samu tangarɗa, da fatan za a ɗan gafarce mu, idan muka dawo za mu ɗora, a gafarce mu.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilimantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu. Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilimantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu. Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilimantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, Bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu.
To masu kallon mu, barkamu da dawowa, da fatan za a gafarce mu bisa wannan yar tangarɗa da aka samu, amma dai kawo yanzu an shawo kan matsala. To malamai, barkamu da dawowa.
Barka da.
To mun tari numfashinka ɗazu kana magana akan yadda ka ce ka yaba da ƙoƙarin da su ita ƙungiyar ita majalisar dattawa ta yi.
Na yaba da shi Yemi Cardoso.
Oh, to.
Wadda aka tantance.
Na.
Na yaba da yadda ya ansa waɗannan tambayoyin, saboda a cikin tambayoyin ma akwai irin tambaya ta gatse da raini da dai sauransu.
To, kamar ya
To mutum da ya fito daga kwamishina na
na kasafin
na jiha, kuma MD na banki, ka gane yayi. So me ya sani a tattalin arzikin ƙasa da ƙasa ko kuma harkar cinikayya da dai sauransu, tunda bai shiga, bai yi wannan ruguniyan ba, ka gane yayi. Ɗaya daga cikin dalilan da Emefiele ya samu waɗannan matsalolin, kawai yana banki aka ɗauko shi aka bashi, yana MD na Zenith Bank, aka bashi gwamnan babban banki, wadda ba tare da an yi dogon bincike ko wannan ba. Kasan shi ya fara daga acting ne, daga riko ya fara, ka gane?
Har aka tabbatar da shi.
Har aka tabbatar da shi. So ba a samu daman yi mishi irin waɗannan tambayoyin da aka yi ma shi wannan Cardoso ba, ka gane yayi. Shi kuma Sunusi Lamido, shi Umaru Musa ne, marigayi Umaru Musa Yar'adua, shi da kanshi ne ya tantance shi.
Ba a tura shi gaban majalisa ba, amma yawa gaban majalisa.
Awa 6, awa 6 Yar'adua yana mishi tambaya akan tattalin arzikin Najeriya, ya zai bunƙasa
abu kaza,
ya zai kare martaban naira, ya zai kare waɗannan bankunan da suka shiga irin waɗannan matsalolin. Shi yasa bayan ya gama da aka ce sai ya je majalisa, ya ce ya riga ya gama da majalisa don da shugaban ƙasa suka yi.
To shi bai ma je majalisa?
A ya je da barazanar ta yawa, ya je karanta profile ɗin shi. So kamar yadda ka ce magana anshin shata, wannan igiyar yana na a wuyanta, ba za a cire ba, saboda idan sun yi ma Cardoso irin waɗannan tambayoyin, saboda ƙasar ce tana cikin wani matsakaicin hali wadda tattalin arzikin yana dab da rushewa gaba ɗaya. Gaba ɗaya an mishi tambayoyi, ya za ka kare, ya za ka farfado da naira da cinikayya na kuɗaɗe na ƙasashen waje, ya za ka duba hawan farashi, ka gane ai. Sa'annan sun mishi tambaya na waɗanne irin wannan zai yi aiki da su a wannan babban ofishin nashi na gwamnan Central Bank, yadda zai zama tsakanin shi da 'yan kasuwa da 'yan gwamnati, irin kasa akwai dangantaka ta irin wannan. So nan ma waɗannan tambayoyin an mishi shi, wadda shi ne ma ya fi ɗaukan lokaci akan wannan ɗin shi. Kuma ya faɗa cewa duk ya ba su ansa.
Shi Cardoso ya yi kwamishina a Lagos na tattalin arziki da tsare-tsaren Kasafi.
Kasafi.
So bayan wannan kuma ya zo ya yi manaja na Citibank. Citibank banki ne na America, ba na Najeriya ba ne, ka gane? Sa'an nan yana da abin da ake kira pedigree, yana da mutum ne mai inganci, mutum ne da yake da gaskiya, kuma mutum ne da yake riƙe amana, kuma mutum ne da baya so ka ɓata mishi rigar shi ko da
Ka ɓata masa aiki.
Ko da manja ne kamar irin na mutanen Kano.
To amma wannan na nuna cewa kamar kwalliya ta kama hanyar biyan kuɗin sabulu a halin da bankin yake ciki.
So ƙwarai. Eh, wato shi inda ta ɓangaren siyasa ne, shi Cardoson ba za ka same shi a ciki ba.
To, na'am.
Ka gane yayi? Shi in ka saurari maganganun shi, shi zai ba da mahimmanci akan tattalin arzikin ƙasa da kare martaban naira da darajar naira, sa'an nan kuma da yadda zai bunƙasa arzikin Najeriya, kamar yadda ya ce GDP is a gross domestic production.
Eh, product.
Ka gane yayi?
Eh,
So zai inganta production don yanzu
in ƙasarka ba ta fidda abubuwa kasuwar duniya, eh.
ba abin da yanzu haka ba abin da muke fitarwa. In ɗanyen man da muke fitarwa ai baya isa.
Eh, muna fidda man fetur.
Inda muna fitar da abin da kai ganga miliyan 2 a rana ko fiye da haka, ka gane yayi?
Ko uku.
Wannan shine za ka yi wannan da shi, amma wani lokaci har yana gaza miliyan 1 ma.
Eh, ƙwarai.
Ka gane yayi? So irin kuma satan man da ake yi da dai sauransu. So wannan dole gwamnati da su waɗannan kamfanonuwa da suke haƙo waɗannan man da maritimes su haɗa kai su yi su tabbatar masu samun ma Najeriya harkar samun shigan kuɗin shiga.
Kuɗin shiga.
Kaga muna noman koko, wannan is non-oil sector, shine abin da suke cewa wadda su gwamnatin Buhari suka rinka yaudarar 'yan Najeriya, diversification, diversification, a je a yi noma, a yi noma, ba wani wannan da aka yi. Ka gane ai?
Eh,
Do alhamdulillah mun noma abin da za mu ci, amma ba mu noma abin da za mu samu arziki da shi ba.
haka.
Ka gane ai? Kaga da Najeriya tana fitar da irin su koko, su timba, roba, auduga, cashew,
Auduga,
Har da gyaɗa ma.
groundnut, gyaɗa kai da ya suke ce mishi ginger, citta.
Eh, ƙwarai. Eh, citta, eh, haka.
Wani lokaci ma har tumatir ma muna fitarwa.
cassava,
Ka gane ai? Sa'an nan kuma muna fitar da, muna sai da masara, dawa da gero da rogo ma ƙasashen da suke muke da iyaka da su.
Rogo.
Ka gane ai? Irin su Chadi, Kamaru, Nijar da dai sauransu sukan zo su saya. Ka gane ai? So a yanzu wannan kasuwancin kamar ya daƙile. So wannan shine wannan ɗin. Amma idan majalisa tana tunanin ko za su iya yin siyasa da shi Cardoso kamar yadda suka yi da Emefiele, to ina gani sun samu kuskure.
Sun yi siyasa da shi ne saboda ai zargin ma da ake ai sai dai watakila muƙarraban fadar gwamnatin shugaban ƙasa ne suka yi.
Don biyan bukatan kansu. Ah, to ina
Ba a ji sunan 'yan majalisa a cikin badakalar.
Umar Gombe, ko ka manta ne?
To an kawo su.
Wata ɗaya da wata ko wata lokacin da ake tantance ministoci, baka ji abin da shi kakakin majalisar ya faɗa ba ne?
Me ya ce?
Ah, ya ce kowa ya duba wannan ɗin shi zai ga an tura mishi sako. Ya sake da aka yi ca a kan shi dattawa, Akpabio yake cewa ai kuɗin addu'a ne.
Eh, shugaban majalisar dattawa ne. Eh, eh.
To kuɗin addu'a shi.
A'a, ya ce addu'a ce aka yi musu ta sauka lafiya.
A na saukan Alkur'ani ko kuma na saukan Bible?
A'a, ziyare-ziyare da za su kai jihohinsu da al'ummarsu shine ya ce addu'a ce aka tura musu ta Allah ya kiyaye hanya.
Bayan an gama tantance ministoci. To kaga shi yasa na ce maka igiyar da take wuyar majalisa, ka gane yayi, Ba za a kwance ta ba.
Ba za a kwance ta ba.
Ba yanzu ba.
To amma
So shi Cardoson nan, bari in ƙarshe Cardoso a gurguje. Ka gane yayi, a lokacin da aka ce Tinubu ba zai zama mataimakin Buhari ba as Muslim Muslim, Cardoso ya fara tuntuɓa, sunan Cardoso ya fara bayarwa.
Eh, na
Cardoso ya ce baya so, ba zai yi ba. Kwarai kwa, shine aka ba da sunan Yemi Osinbajo.
To.
Sa'an nan aka dawo ya ba da sunan shi a minista, ya ce ba zai yi ba.
To. A tun a lokacin Buharin duka.
Eh.
Wanda ya ƙi karɓar mataimakin shugaban ƙasa ai ba zai karɓi.
Ya ce ya ce ba zai yi ba. Ka gane yayi, da aka cire Ambode
A gwamnan Lagos.
a gwamnan Lagos, Cardoso Tinubu ya fara tuntuɓa cewa ya zo ya yi replacing, zai cire Ambode ya zo ya yi replacing ɗin shi.
A maimakon Sanwo Olu ɗin.
Ya ce baya so, ba zai ba. To amma wannan mukami na gwamnan Central Bank da ya karɓa ya ba ma duk waɗanda suka san shi ko waɗanda suke ma'amala da shi mamaki, tunda har aka faɗi sunan shi a ciki ba bai fito ya musanta ko ya ƙaryata kamar yadda yake yi a baya ba.
Mamaki. Har ma ya karɓa.
Har ya karɓa, har ya je an tantance shi an to kaga mutum ne da yake tsame kanshi daga cikin siyasa saboda yana ganin siyasar ta ruwan siyasar ya gurɓata da taɓo ko da kashi. So baya so wannan daudar ta ɓata mishi tufafin shi.
Ya tufafi.
So wannan shine irin mutum da aka kawo. Duk a cikin duk a ƙwarai da gaske, ai duba, ita adawa, ai kana yin adawa ne saboda a gyara.
Kuma 'yan PDP har kun yarda da nagartar wannan ba.
Kana yin adawa ne saboda kishin ƙasarka. Kana yin adawa ne saboda kar a zalunci 'yan Najeriya, saboda ya an zalunci 'yan Najeriya, kai ma ɗan adawa an zalunce ka. Ka gane ai. So wannan shi
To amma shi wannan gwamnan babban banki da kace bai shiga harkar siyasa a ƙasa irin ta Najeriya, kamar yadda yanzu ka faɗo batu kan su 'yan majalisa ɗin nan. A ce kana matsayin gwamnan babban banki, kana ganin ta ya zai iya tsame kansa daga shiga harkar siyasa a ƙasa irin Najeriya da 'yan majalisa da shugabannin da ake da su, kuma ganin cewa in aka samu ya tsaya a matsayinsa za a iya samun misali rarrabuwar kai ko saɓanin fahimta wadda kuma ana ganin ba zai haifar da ɗa mai ido ba.
Malam Ibrahim, lokacin da ya yi kwamishina na kasafi da tattalin arzikin Lagos, rabin kai a mutanen Lagos ma da suka kai shi ba su kai kashi 5 ba.
Kasafi. Kamar ya?
Saboda shi irin ba mutum ne da yake nuna gwaninta ko, ka gane ai, ko nuna kanshi ko ya ɗauki kanshi kamar wani jarumi, ka gane ai. Shi ba shi yasa mutane ba su san irin abin da yake ba, amma wanda yake yi ma aikin kwamishina ɗin shi ya san darajar shi, kuma mu da muka san shi, ka gane yayi, mu mun san darajar shi. Baban shi shine first MD na Barclays Bank, bankin Ingila na turawan mulkin mallaka, har ya zo ya zama shine chairman na Barclays Bank a Afirka, baban Cardoso nan. So kaga
Su kamar gado ne.
ya yawa ya fito daga family ɗin da suka goge akan tattalin arzikin ƙasa da harkan banki, ka gane ai.
Suka san tattalin arziki.
So wannan shine babban duk a cikin abubuwan da Tinubu ko mukaman da ya bayar. To ina tabbatar maka kuma ina tabbatar ma da 'yan Najeriya cewa waɗannan mutanen da ya ɗauko Ya haɗa da gwamnan Central Bank da mataimakansu, su ma idan ka duba tarihinsu da ayyukansu sai ka ce an dace. Ka gane ai?
Gaskiya ne ƙwarai.
A wannan kam an dace.
Ko dattijo ma ai ana maganar irin ƙwarewarsa don daga duniya ma aka ɗauko shi.
Yawa, so a wannan gaba an dace.
Eh.
Sai dai idan kuma
To adawa za ta shigo kenan.
sai dai idan kuma shi shugaban kasa da ya naɗa shi ya hana shi yin aikin shi.
Ya hana shi. Eh. Eh.
Kasa akwai wannan.
Eh.
Amma har in aka saka mishi linzami da ragamar, duk da ita babban banki da gwamnan suna da yanci.
Eh. Eh.
Ka gane yayi, tunda da physical da monetary din duka yana ƙarƙashin gwamnan banki ne. Ka gane yayi, har da operation din.
Haka ne. To Allah ya sa mu ga
So wannan shine.
Kenan dai akwai yiwuwar kenan dai siyasa za ta iya shiga
alkhairi. Eh.
Da yiwuwar idan shi shugaban ƙasan ya so a yi siyasa da yanzu Buhari ai so ya yi a yi siyasa da gwamnan babban banki, kuma aka yi din, har gwamnan ya shiga jam'iyyar, har ya sayi fom na yin takara, har ya shiga takara, har ya je kotu ya ce kotu ta hana.
ciki.
A ya sayi fom dai amma bai shiga takara ba. Kafin mu buɗe layukan waya, mu kalli batun yajin aikin na a gurguje saboda mun ci ƙarfin lokaci kuma masu kallo suna so su shigo su ba da tasu gudunmawa. Me ka kalli wannan tirka-tirka ta batun yajin aiki? Saboda wannan dai ta ce ranar 3 ga wata na Oktoba ɗin nan za ta tsunduma yajin aiki.
Wato ita ƙungiyar ƙwadago ta shirya, kuma duk alƙawaruwan da gwamnati ta musu babu guda ɗaya da ta cika.
Da ta shiga.
Ka gane ai? Sai dai ta rinka cewa ku ba mu lokaci, ku ba mu lokaci, ku ba mu sati 2, ku ba mu lokaci kaza. Daga ranar da aka rantsar da Tinubu zuwa yau ana cewa a zo a sasanta, a ba da lokaci, a yi wane ne, har yau da muke maganan nan ita gwamnati fa a bata lokaci take. Kuma yau Tinubu watan shi nawa akan mulki?
Wata 3 ne kawai da ɗan motsi.
To wata 3 a wurin ma'aikaci kana ganin kamar kwana 3 ne?
Ta gaskiya yana da yawa. Ya ma cika, ya kusan cika wata 4 ma.
To sa'an nan ka zo ka sake cewa a sake baka sati 2, waye zai saurare ka?
29 ne.
Kuma dama su 'yan kasuwa, traders, wannan union TUC, dama su ne suke dan
Eh, TUC.
Jan ƙafa.
ba ma jan kafa ba, su ne suke dan bin gwamnati cewa
Goyon bayan gwamnati. Eh. Kamar suna dai ba ta uzuri har yanzu dai.
su suke sa ana bata uzurin. Ka gane yayi? Sai da yanzu dukan ya hau kansu, da aka kwala musu guduma suka ji a jikinsu.
Kamar wane irin duka kenan, na hauhawar farashi da abubuwa ko kuwa?
Na membobinsu da aka kama a Lagos na Road Transport Workers da Retainer, wadda su Alhaji Musa, wannan aka yi wannan da suka cire suka kawo MC, kai cewa ma suka ce masu rushe ma ƙungiyar a Lagos kuma babu ita kuma.
To. To.
So kaga wannan an zo da zalunci kuma a siyasance.
Gaskiya.
Ka gane yayi? So su ma an taba su.
To amma wannan da yake saboda buƙatun kansu kenan suka miƙa wuya.
So yanzu a saboda yancin kansu. Ka gane yayi? Ai duk abin da ake magana yancin kai ne. Yau dan kwadago yana yaƙin karɓan yanci, ba wai nashi ba, na 'yan Najeriya ne gaba ɗaya. Ka gane yayi?
Amma wasu na ganin ma'aikata kaɗai suke yi.
Yanzu kaga idan ka jiya na saurari shi shugaban kwadagon J.A. Jiro yake cewa su sun riga sun gaji, kullum ana ba su lokaci lokaci, a ƙara musu, a ba da lokaci, a ba da lokaci. Kuma 'yan Najeriya suna zargin su da cewa an ba su kuɗi a social media, ana ta cewa an ba su kuɗi ko sun sayar ko sun yi wane ne shi yasa. Ka gane yayi? So suna so su tabbatar ma da 'yan Najeriya fa su fa ba su da wani alaka da gwamnati da Da wani abu da ya wuce wannan bukatu na 'yan Najeriya.
Na'am.
Ka gane yayi?
Na'am.
Saboda ba za ka cire tallafi ba, baka yi tanadi ba. So tanadin ne suke magana a kan shi. Saboda haka kuma farashi ya hau, yanzu albashin bai taka karya ba.
Karya ba, haka.
Albashin a rana ɗaya zaka kashe shi, to ta ya zaka je aiki? Cin hanci zai karu. Duk wanda yake ma'aikacin gwamnati, to ba a kan albashin shi yake rayuwa ba, yana rayuwa a kan cin hanci da rashawa. Shine abin da hatsarin da yake tafe nan gaba kenan. Talakawa ba za su ga
Saboda albashin ba isassa zai yi ba.
Ba isa zai ba. So abin da 'yan Najeriya za su gani, za su ga rashin aiki, za su ga rashin ilimi, za su ga rashin wannan tattalin arziki, za su ga taɓarɓarewar tattalin arziki da duk sauransu, saboda kuɗin da ya kamata a yi aiki da su suna ƙarewa a aljihun ma'aikatan gwamnati. Ka gane ai? So wannan shine. Ka karanta labarin Zamfara. Zamfara da
Eh, da yake ba isasshen lokaci.
Wato A gurguje, na taɓa faɗa a siyasar mu a yau, na ce shugaban ƙasa Tinubu ya yi kuskure da ya ɗauki minista na tsaro ya ba ma tsohon gwamna
a gurguje. Jigawa ko na
na Zamfara Da ya faɗi zaɓe.
Zamfara.
So zai yi amfani da kujerar shi ta minista ya rinka musguna ma gwamnatin
Shi gwamnan da baya shiri da shi.
Su Dauda Lawal. Ka gane yayi? So Abin da yake faruwa kenan, saboda lokacin da Kwankwaso ya faɗi zaɓe, Malam Shekarau ya ce Obasanjo ya ba ma Kwankwaso ministan tsaro.
Kuma abin da yake faruwa.
Mun ga irin rikicin da aka rinka yi a Kano, mun ga irin rigimar da hatta kai ta kawo Kwankwaso bai isa ya shiga Kano ba, shi da 'yan daban shi, shi ma da 'yan daban shi. Convoy ɗinsu ya zo za su wuce, wannan yana shiga Kano, wannan zai fita Kano, rikici ya balle a wurin, aka yi asarar rayuka da dukiyoyi. Ka gane yayi? Daga nan aka ce Kwankwaso ya daina zuwa Kano ta mota, ya rinka zuwa ta jirgin sama. Ka gane yayi? To Ali Modu Sheriff da wannan mataimakin shugaban kasa yanzu Shatima, da ya sauka mulki, mun ga irin abubuwan da yaran Ali Modu Sheriff suka rinka yi ma tsohon gwamna Shatima.
Shatima.
Ka gane yayi? So wannan abubuwa ne da suke faruwa. So idan kana so ka yaƙi tsaro, ka gane yayi, sai ka kawo mutanen da ba su da alaƙa da waɗannan da siyasa ko da ɗaukar ɓangaranci, su kasance mutane Ƙwararru ne akan wannan ɗin tsaro.
Ƙwararru ne.
Ka gane yayi?
To, haka
So ina zan ba Dauda Lawan shawara, abin da yake yin nan ya ci gaba, don babu yadda za a yi a ce wai wani ya sasanta da 'yan ta'adda a jihar ka, kai baka san abin da aka sasanta da kai ba, da su ba. Idan aka zo sai su ce ba a gwamnati bata cika musu alkawari ba. Wace gwamnati suka sani? Gwamnatin jiha suka sani.
Bari mu ji muryoyin wasu daga cikin masu kallon mu saboda lokaci. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To ina ga kamar an samu yawa. To bismillah.
Umar Gombe tare da Abubakar Ibrahim da babban bako, na muku barka da safiya.
To barka ka dai, dan Hausa.
Mai magana na Abubakar ɗan Hausa ne zai a Kwandagora.
To bismillah a gurguje.
Alhamdulillah, zan fara da Zamfara. Abinda gwamnan Zamfara ke yi, ko dare ko rana muna mashi addu'a da fatan alkhairi, ya ci gaba da yin abin da yake yi. Ai su dama ba suna so a sulhunta ba ne. Ba wai sulhun ba ne, a su dai ɗauke hankalin mutane.
Su suwaye?
Kashe al'umma kamar yadda suke so.
Su suwa?
Suke fata ke. Saboda haka, saboda sun ga ya ɗauki matakin da ya kamata. A ni gwamnan jihar Zamfara ya bari su yi sulhu. Shi ya ci gaba da shiga daji ya yan ta'adda tun da an san su, an san kuma yadda suke, manta da su ma kawai. Sannan ya kamata ya hana mata wanda shigowa jihar Zamfara ko ta sama.
A ba wai maganan ma mota ba, ko ta zama hana mai shigowa jihar Zamfara. Abin da aka shuka, su manyan da suka shuka su girbe shi. Sai maganar mataimakin shugaban ƙasa da yake yi, abin ya bani mamaki. Ya kamata mai hankali ya gane cewa ba Najeriya ce gaban shi ba. Ya kawo ya ce mana wai nan da wata 15 wai za a bunƙasa tattalin arzikin ƙasa. Ya waɗa mana cewa ai duk da wata 15 suna da nisa. Ya ce mana za a kai ga ƙarshen matsalar tsaro, za a kai ga ƙarshen matsalar tsaro, za mu ji daɗi, za mu jinjina mashi. To saboda wanga bunƙasa da ya ito nasu ne ba mu ba, ba da za a zo ana kashe ka.
To ai da Hausa, sai an bunƙasa tattalin arziki sannan ka kawo ƙarshen matsalar tsaro.
To
Ko sai ya je ƙarshe tattalin zai
mu ɗauki daidai. Ba ka fara bunƙasa tattalin arzikin ƙasa tana cikin matsalar tsaro. Ai tsaron ya kamata ka fara cimmawa, sannan ai da an samu tsaro ba shi tattalin arziki gara ma ya bunƙasa shi, ai ya bunƙasa. Ba ma shi ne zai bunƙasa shi ba. Ai da tattalin arziki da zarar an zauna lafiya, Umar Gombe, komai ma ya samu. Sai maganar gwamnan babban banki.
To a gurguje.
Ai shi gwamnan babban banki, ai ina ganin kamar inda aka tashi nan ne, inda aka wada nan ne aka sake tashi. Me ya kawo? Ai da albishir din ya kamata ya ba mu 'yan Najeriya, ya ce muna shekara 1 mu ga kamun da shi, ba ya faɗa mana shekara 8 ba. Ya tabbatar da shekara 8 shine gwamnan babban banki da zai faɗa mana haka, yayi na shekara 1 mu gani kamun da shi. Idan muka tabbatar da tsarin shi ya yi, to ya kawo shekara 8 ba yanzu ba. Ina muku fata alkhairi.
To ɗan Hausa, muna godiya ƙwarai.
Ina ganin ɗan Hausa bai fahimci gwamnan babban banki ba, saboda ya ce short term plan and long term plan, so long term plan ne ya ɗauka.
Yawa Gaskiya ne. Salamu alaikum.
Wa alaikum salamu wa rahmatullah. Umar Gombe, barka da safiya, barka da wannan lokaci.
To barka ka dai.
Ina muka fata alheri, ina ba bako barka da zuwa wannan gida mai tarin albarka.
To yana jin ka, yana amsa.
To kana tare da Habu Oga mai kantin sauƙi da jihar Katsina.
To Habu mai kantin sauƙi, barka da shigowa.
To barka da Umar Gombe, barka da ƙoƙari.
Yawa. Bismillah, a gurguje saboda muna da ƙarancin lokaci yau.
To ni wata kan zan yi magana ne akan shi mataimakin shugaban kasa ɗin nan.
Na'am.
Wata kan maganar harkar tsaro, abin da ke faruwa musamman a nan jihar Katsina. To gaskiya tun daga hawan da tun daga saukar shugaban kasa Muhammadu Buhari, abin ƙara lalacewa yake, kullum ƙara lalacewa yake, ba a cimma nasara ba gaba. Kullum ƙara damu yake, tunda ba ranar ta Allah ta duniyar nan da za a shiga juyin garin mu gaba ki a kwashi mutane ba, ko a harba wani mutane a cikin da kuma mahukuntan nan sun san abin da ke faruwa, kuma suna jin abin da ke faruwa. To ni abin da ma ke ban mamaki, yanzu an ce an cire kuɗaɗe za a so jiragen yaƙi kusan guda 5. To mu wa'innan jiragen yaƙi da aka ce za a so guda 5, mu ba ma fata Allah sa so su shugabannin mu sun fi son suka so irin wa'innan jirage masu tsada siya, waɗanda za su kwashe kuɗin al'umma, su kwashe su ce sun so jirage. To wa'innan kuɗaɗen jiragen da a ce za a ɗauko kuɗin jirgi ƙwaya ɗaya tallin tal a cikin shi, a ce a kwashi 'yan banga kaɗai ma, wallahi in aka kwashi 'yan banga ma a cikin wa'innan sassa na jihar Zamfara ɗin nan, jihar Katsina, Birnin Kebbi, Sokoto ɗin nan, jihar Kaduna ɗin nan, a kuɗin jirgi ƙwaya ɗaya sai ka nemi in ka da nan sai ka rasa su wallahi tallahi. Amma gwamnati ta san wannan hikinkimin, amma ba za ta yi ba. Sai an ce an shigar da kuɗi biliyan kaza, kun an so makamai biliyan kaza, an so makamai. Ya kamata a ce su talakawan da ake ma wannan abu suna da hankali kuma suna kallo, amma ba yadda za su yi, sun ba su da Allah, kuma akwai ranar hisabi.
To Habu Oga mai kantin sauƙi, muna godiya ƙwarai.
Jina da Allah ba su riko.
To
wallahi Allah tambaye su abin da suka yi kai. Allah sa ku tashi lafiya daga Habu Oga mai kantin sauƙi da bai jihar Katsina, babban bako kuma gida lafiya.
To Allah ya sa. Muna godiya. Bari mu je ga mai kira na gaba, kila za mu iya amsa layuka biyu. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, Haji Umar Gombe, barka da asuba.
To barka ka dai.
Babban bako, barka da safiya.
Barka da.
Kwana Kwana biyu, Alhaji Usman.
Usman yana kira daga Kano. Kwana biyu, Haji Umar Gombe.
To Barka da shigowa, alhamdulillah.
Ya aiki? A gurguje, ni a ta fahimtar abin da yake faruwa a Zamfara na cewar shi wannan Dare ya ci gaba da abin da yake yi, ni da amine mai ba da shawara zan ba da shawara, kamata ta su haɗa kai da shi minista da shi, tun da jiha ɗaya ke wa aiki. Amma wannan i gabas, wannan i yamma, kamar yadda babban bako ya faɗa, ta faru a Kano, bata kuma yi kawo, bata yi wa Kanan daɗi ba. To haɗa kan Zai fi amfani fiye da a ce a rarraba, shi ya gabas, shi ya yamma, ya je shi can suna sulhu yan ta'adda, shi ko ba ruwansa ina nasa aiki. To daga ƙarshen ƙarshe dai kowa ba zai samu biyan bukatarsa ba. Kuma kamar yadda babban bako ya faɗa, magana ta gaskiya, ya kamata a ce in kai gwamna kada a kuskura sake baka minista, domin ministan da za a baka zuwa yake zama matsala a jihar da aka baka. Ba a taɓa samun minista ya zauna lafiya da gwamna da yake zaune ba, ko da shi ya kawo shi kuwa. So a gurguje da wannan yake ku fatan alkhairi, Allah mai da babban bako lafiya, kuma Allah tashe ku lafiya, Allah ya sa mu lafiya.
To Allahumma Allahumma amin. Mun gode da takaitawa ƙwarai da gaske daga Usman. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, muna jin ka, bismillah.
Yawa, ana magana da Usman Faruk Gombe.
To Usman Faruk, barka da shigowa.
Yawa, eh.
Yawa. Bismillah, muna jin ka, muna jin ka Haji Usman.
Yawa, to ina son yi magana game da harkar tsaro da yake faruwa ne.
Na'am.
To, yawa, harkar tsaro din ne ni a nawa fahimtar kuma da zama da Alo?
Muna jin ka, muna jin ka Haji Usman. Ci gaba kawai, ci gaba da magana.
Yawa, akan harkar tsaro game da yadda yake faruwa ne. Ni ina ganin harkar tsaron da ake ganin laifin gwamnati da laifin jami'an tsaro, duka wannan ina gani baya kan tsari. Domin saboda ni a tsaron da na fuskanta, ina ganin da mutanen da wannan abu yake fuskanta a yankin su ne. Kuma a inda na fuskanci mu mutanen nan har yanzu ban shirya zaman lafiya a yankunan su ba. Domin saboda duk in ka za su kai hira da su, za ka ga su abin da ke zuciyarsu daban ne, ba wai abin da matsalan da ke gaban su ba. Domin saboda yanzu haka da ga zan iya cewa lokacin zaman ya kai uku da nake tare da su, akwai yan Kankara Katsina State, akwai yan Bungu da muke tare da su, amma in ka ji harsunan da suke furtawa, yadda suke furcin su, za ka ga ba wai tsaro ba ne amma matsalan su. Domin saboda za ka ga duka, za ka ga su kan suna magana, ai wane da shanu a ciki, wane sun da hannunsa a ciki, su kamar informa hakan nan. Amma za ka ga jiya jiyan nan nake baka labari, babban yaya Umar Gombe. Jiya jiyan nan abin da na gani ya faru, wani ne aka kama ya je ya yi satan masara a gona, amma ya kira yayansa a nan, wayan kama kaninsa yana police station ya yi satan masara, amma shi faɗa yake ta yi, wai me ya sa ga can Fulani a daji ba za a iya kama su ba, sai amma sai wanda ya yi satan masara za a zo kama kaninsa.
Eh.
To kaga akwai Umar Gombe, ba lokaci ne inda zan karanta masa mutanen da abin ke faruwa wurin su ko tun farko farkon abu, wallahi tun kamun zan iya ma tun kamun Najeriya kowa sun da abin da ke faruwa nan ko, wallahi ina ɗaya daga ciki a Najeriya abin da ke faruwa game da harkar tsaron nan.
Gaskiya ne. Eh.
Domin saboda tun kamun gwamnati ta san da maganar nan muke tare da su, suke cewa za a kashe wani, za a kashe wani, za a kashe wani. Yanzu ka ga mun tare da su muka jin abin da ke faruwa. Kuma yanzu haka Umar Gombe, babban mutum da za ka zama da su ba, inda za ka zama talakawansu, ka gane, ka fito a matsayin ba su san kai waye ba ne.
To Allah ya kyauta.
Na rinta da Allah kana shirye da su za ka san cewa su talakawa wannan yankunan kafin su ban cire ma fulan kowa ba. Na rinta da Allah ban shirya zaman lafiya a wannan yankunan nasu ba. Domin saboda za ka ga yawancin su gaba ɗayan su abun kabilanci ne a zukatansu da bakunansu, ba wai zaman lafiya ba.
To Allah ya zaunar da mu lafiya. Za mu so nan gaba mu faɗaɗa wannan zance Haji Usman, saboda ka ba mu wasu daga cikin experience da kace na ƙwarewa da kuma sanin wasu abubuwa da kai saboda ƙarancin lokaci.
Yawa. To in Allah da ni ma dai zan ƙara kira nan gaba, zan an faɗaɗar da wasu abubuwan da ke faruwa.
To, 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 to muna to muna godiya.
Babba ya Umar Gombe, na gode. Sunana Usman Faruk Gombe.
Madalla, madalla, madalla yawa.
Na gode. Okay, okay, na gode.
To a kaji ra'ayoyin mutane, muna da
Yawa, na gode Allah. Yawa.
Yes.
ƙarancin lokaci a cikin 'yan mintoci 2 ko 3, me zaka ce?
Okay, yawa.
A mintoci 5 dai.
A ba za su kai ba za su kai ba.
Kana ji ko? Ina so ɗan Hausa ya sani cewa
Eh, akwai gajeren zango.
zaman lafiya ba ta samuwa sai da rigima, kuma rigima ba ta samuwa sai da zaman lafiya.
Okay to. To kamar ya
Ka gane ai, there is no peace without violence, there is no violence without peace.
to, to
So duk waɗannan matakan sai ka bi su.
haka falsafar magana take.
Ya haka fassarar magana take. Ka gane ai? Shi kamar yadda na faɗa, bai kamata ma a bashi minista ba. Ka gane ai, ministan tsaro na farko kenan.
Eh, shi gwamnan Zamfara eh.
Ka gane ai, saboda duk abun da Dauda zai yi, shi sabon gwamnan Dauda Lawal Dare zai yi, ka gane ai, it will be counterproductive, zai zama Kamar ba wani amfani, tunda a cikin yarjejeniyar da sulhun da aka yi din ba a ɗauki gwamnatin tarayya a ciki ba. So waɗannan da za a yi sulhu da su ɗin za su iya su ƙaryata, su ce ba a ma yi sulhun da su ba, ka gane ai, ko ba su ma yarda da sulhun da aka yi da su ba. Ƙarshe rigimar kanwa za ta dawo kan gwamnatin jiha, ka gane ai. A Katsina mun ga irin wannan da aka yi, har ma Fulani suka dawo suka ajiye bindigoginsu. Daga baya me muka ji? Suka dawo ayyukansu, ka gane ai. A Zamfarar lokacin Yari, ina gani an yi shi ma an yaka Suka dawo suka ɗauki bindigoginsu.
Shi ma an yi yunƙurin sulhu ɗin.
Nan Turji ya fito ya dinga rantsuwa da Allah da waye waye waye, ya tuba kaza kaza, su Buharin daji su waye, duk mutane sun manta da irin waɗannan abubuwan. So babu wani sulhu da za ka yi da ɗan ta'adda. Shi ɗan ta'adda kawai shi kashe shi kawai za ka yi, kawai da ka kama shi hukuncin kisa ne. Yanzu irin repentant Boko Haram ɗin nan da ake cewa, waɗanda aka ce sun tuba sun ko dawo cikin al'umma, an musu aure, sun samu mata, sun kakkashe matan nasu, sun koma cikin daji.
Tuba.
Yanzu aika aikar da suke akwai akwai wanda ya koma ma ya je kashe uban shi, ka gane ai.
An samu wannan alƙaluma? Subhanallah.
So kuma wai tubabbe ne, ka gane ai. So irin wannan maganar tuba babu, maganar sasantawa babu.
To Allah ya kyauta. Eh,
Mutanen nan a fito gadan-gadan a murtuƙe su.
A kashe su kawai.
Na saurari chief of air
Ah, honorable, babu lokaci.
Chief of air staff yake cewa waɗannan jiragen masu tashin angulu Tucano ɗin nan da ake sowa, ka gane ai, ya tashi kawai ya je ya yi operation ya dawo, za su kashe dala 100,000.
Eh. Mm, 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 mm.
Ya tashi kawai ya je ya yi operation ya dawo, kuɗin wannan ɗin shi dala dubu ɗari.
To, lallai to, eh,
So don me yasa za a rinka sayowa jirage masu tsada wanda ba za mu iya yin amfani da su ba? Irin waɗannan kuɗaɗen da ake soya jiragen nan, a so a ƙera bindigogi da makamai da sansani na sojoji da 'yan sanda da 'yan wannan, su kare al'umma, su kare mutane, su kare dukiyar mutane.
to Allah ya
Yau 'yan Boko Haram da 'yan bindiga su suke girbe gonakin mutane.
Honorable, muna godiya da wannan gudumawa da ka ba mu saboda ƙarancin lokaci. Malam Abubakar, a gurguje.
To masu kallon mu, saboda ƙarancin lokaci duka duka kuma shirin namu na sharhin jaridu na wannan safiyar Laraba a yau a nan zai dasa aya.
Mm.
Sai kuma mu tara gobe idan Allah ya kai mu. Yanzu kan a madadin Abubakar Ibrahim Muhammad da kuma abokin aiki.
Umar Muhammad Gombe, a kuma madadin shi bakon namu na yau, wato Honorable Habib Muhammad Gajo, da kuma ku da kuka shigo cikin shirin kuka ba da taku gudumawa a gurguje, muna kuma ba da haƙuri bisa ga rashin ɗaukar wayoyi da dama a cikin shirin. Da wannan muke ban kwana da ku da fatan za mu wuni lafiya. Masu.